Wata shari'ar sai an je gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wallahi wannan bawan Allah yana ganin kwamacala na zalunci iri-iri. Ahmad Isa, ordinary president, yana ganin kwamacala iri-iri, babu irin abin da baya gani na zalunci da son zuciya da nuna handama da babakere. Kuma waɗannan zalunci da handama da babakere bai bar wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba, bai tsaya ga wanda yake makwabci da makwabci ba, bai tsaya ga mai sana'an hannu ba, bai tsaya ga wanda suke gari ɗaya ba. Kwamacala iri-iri ana kaiwa wannan bawan Allah, amma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shiga lamarin a warware. ‘Yan uwa masu daraja, wata baiwar Allah ce daga cikin bayin Allah wadda ɗan uwanta ya yi mummunan cutanta tare da gudunmawar ƙauna da soyayya da mahaifiyarta take nuna mata, take nuna ma ƙaninta kai ɗan uwanta, take nuna ma ɗan uwanta mahaifiyar. Ita kuma wannan baiwar Allah mijin ba ƙarfi, an raba gadon su, abinda ta samu na kasonta ta yi ƙoƙarin sayan fili don samarwa kanta gida da za ta zauna. Amma wannan bawan Allah ya shiga da yaudara da hila da zalunci da handama da babakere na cin abin duniya, sai da ya tozarta wannan baiwar Allah ta ‘yar uwarsa tashi. Wallahi in kana bibiyan wannan bawan Allah sai ka ga to yaushe ne ƙasarmu nan za ta gyaru a daina irin wannan zalunci. Zalunci iri-iri, zalunci ƙarara. Wallahi wani zalunci ma sai ka ɗauka ma zamanin Fir'auna ake. Allah, in wani ya yi wani zalunci sai ka ɗauka Fir'auna yana gefensa ma wanda ya zalunci. Zalunci ba a tuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ranar da za mu tsaya a gabansa a mana hisabi. Mutum in ya sharara wani zalunci da cuta da ha'inci, wallahi sai ka ɗauka kwata-kwata ma ba za a yi tashin alkiyama ba. Kawai mutum zai yi abin da ya ga dama ne ya rayu ya bar duniya. Amma daɗinta shine Allah Maɗaukakin Sarki yana tayarwa da wasu a cikin bayinsa suna karɓa ma wasu haƙƙinsu, irin su Ahmad Isa, ordinary president. Wannan kes ya zo gaban Ahmad Isa, an tattauna, ta zo ta faɗa ta hanyar gaya wa ɗaya daga cikin ma'aikatansa, wadda tabbas abun bai yi daɗi ba ga wanda duk ya saurari wannan rahoto zai ji yadda abubuwa suka zamo wani iri. Amma dai kafin mu ci wani abu, mu saurari wannan al'amari abin takaici. Idan kai mai saurin kuka ne, ya kamata ka samu hankacif da za ka ci gaba da share hawaye, daga bisani kuma sai mu ɗora daga abin da ya tsaya.
To daga wannan sai wanne kike da shi nan gaba?
Na'am, akwai wanda muke da shi, ita ma ta zo daga garin Kaduna ne.
Na'am.
Sunanta Hafsat Sani, wanda ta kawo ƙaran ɗan uwanta.
Na'am.
Shi wannan ƙani nata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi kaɗai ne namiji. To sai Allah ya sa mahaifinsu ya rasu. Bayan rasuwar mahaifinsu sai aka raba musu gado. To ita tana gidan haya ne, suna zaune a garin Kwaro, suna Badarawa Kwaro.
Badarawa Kwaro, eh.
Na'am, tana zaune a gidan haya, sai ta ga cewa wannan gidan da aka raba musu na gado ɗakin zai faɗi. Ita kuma mijinta aiki yake yi na tuƙin mota. Ya an ci abinci an biya kuɗin haya, ta ga alaman ba wani hanya da za su samu su mallaki gidansu. Sai ta ce wannan gidan maimakon ya faɗi a yi asaran shi, sai ta sai da shi.
Wannan ɓangaren nata na gado.
Wannan ɓangaren nata.
Sai ta ɗaga ta sayar.
Ta ɗaga ta siyar. Ita ce ƙarama, ita ce ƙaraman mace a cikinsu. Sai sauran matan ma kowa ya sai da nashi. Ita sai ta ruga keke a nan Kaduna, ta je ta siya fili. Gun daji ne lokacin ba kowa, da keke ya zo ya zama cikin gari, sai kuma Allah ya kawo tsautsayi mijinta ya hatsari. Da ya hatsari ba komi, sai dai in ya je in ya hau mota da ya tuƙa ya kai Zaria, tafiya zai gagara, sai dai a dawo da shi. To sai ya haƙura da tuƙin, sai dai in yana kiran fasinja a dinga bashi wani abu. Sai ta ce wa mahaifiyan, to mama, yanzu kin ga wannan ya zama cikin gari, ni kam zan je in samu in gina nawa.
A lokacin da ta sai filin nan a keke gurin daji ne.
Daji ne.
Sai aka wayi gari, gari Ya isa gurin, sai ya zama ba daji ba kuma.
ya isa gurin. Ba daji ba ne.
Kin ga fili ya ƙara daraja
Ya ƙara daraja. Shikenan sai ta ce to yanzu tun daga wannan tsautsayi ya faru akan wannan mutum da nake tunanin zai iya kawo wani abu mu haɗa mu gina mu tashi muna ciki da falo duka, ga mu da yara mata har da shekara 25 duka a cikin ɗaki ciki da falo muke kwana. To yanzu mama ni zan je Zan yi sha a matsayin ya ta zo tana gaya ma uwa zan je gurin nan za mu samu in samu a fara daga gini. Sai kanin ya bi baya sai ya je gurin maman, shi kaɗai ne namiji, duk abin da ya faɗa shi mahaifiyan take yi. Sai ya koma baya ya samu maman, wai sai dai ta bada wannan gurin a gina masallaci. Da maman ta kira ta, ta ce, "Mama, na shiga uku, ki ce min gun nan da na gaya miki halin da muke ciki, kun ga halin da muke ciki, kun ga inda muke zaune, da zan gina a ce za a gina masallaci." Ta ce fa sai lallai ta ba da wannan guri an gina masallaci, ai kaf anguwan ba masallaci.
Kuma ina ce Kason gadon ta ne ta sayi wannan abu.
Kasan gadon ta ne. Shi
To uwarta ma ba ta da iko da wannan gurin.
To ai kuwa uwan nan da ta sa ta a gaba, idan ba ta yi abin da ta ce ba za ta tsine mata. Ta ce shi kenan, tun da kin ce min haka mama, ki je a je a ɗiba.
To ni ina kyauta zaton ma ya anshi kuɗi wajen masu wanda suke so su gina masallacin. Ina kyauta zaton haka.
Bayan an gina masallacin, ta ce tana gefen da ya rage inda aka raba filin uku, aka gina kashi ɗaya, kashi biyu ce su ta yi gini. Ana nan kafin ta je ta yi gini sai ya sake koma ya sake bin maman, wai masallaci sun ce gurin ya yi kaɗan a ƙara musu. Nan ya dinga sa ƙashin zuƙa, maman na kiranta ta je, ta ce sai ta ba da gurin, an ce za a ƙara. Ta ɗauka ta ce, "Mama, ku je."
Kuma shi matsiyaci ba ya yi da gurin da zai ba masallacin.
Ba shi da gun da zai ba masallaci.
Wannan filin na ƴan uwarshi shi yake so ya raba ta da
Shi ne yake so ya raba ta da shi. Ta sake cewa, "Mama, tun da kin imin gashi nan, ku je ku bayar." Aka sake ba da sauran. Wannan guri da ya rage kaɗan, ta ce yanzu ban da halin da zan gina.
Kashi ɗaya cikin kashi uku.
Ɗaya cikin kashi uku. Ban da ƙarfin da zan gina wannan gurin yanzu mama, amma yanzu yanda za a yi, barin sauran gurin nan zan sai da shi. Ta ce ba ta sani ba, kawai sai dai ta ji ƙanin yaji ya sai da wannan gurin. Sai maman ta kira, to ai wani ya sai da wani gurin, ya je ya saya miki wani guri.
Kuma a labarin da na samu, da ya saida sai je sayan mata guri a daji.
Na'am.
Bayan gari ya dan matso wannan, ya sake saidawa ba tare da izinin ta ba, ya je ya saya mata daji kuma. Kuma uwarshi tana nan tana goyon bayan wannan, ko ba shi?
Na'am, haka ne. Bayan ma ya saya mata wannan gurin na farko, bayan ya sai da wannan ya je saya mata wani gurin. Ta zo ta sake zuwa, ya ce tun da gari ya kai wannan ya sai da wannan filin. Bayan ya sai da shi, ya sake zuwa wannan dajin da ya siya. Ta ce za ta yi gini a wannan dajin. Ta ji yaron ta ɗan shekara 13 shi yadda ya zo, ta ce ta shiga uku, wane ya siyar min da guri. Don lokacin inda ya siyar na biyun 700,000. Ita dama ta ce bara ta siyar ba, duk wanda ya siya 800,000 a zo a siya. In ta je ta siya a gefe za ta ɗan samu ko ɗaki uku ne ta ɗaga musu, ya ishe su su zauna. Kawai da ta zo ya sai maman ta ce mata ai wane ma ya riga ya sai da wannan gurin. Ta ce na shiga uku mama, waye ya sai da waye, me yasa ya siyar min da guri? Aka kira shi ya zo ya gaya mata shi fa ya riga ya sai da guri ma, ya riga ya yanke hukunci, ya saya mata fili, ya siya block, zai yi gini, zai mata wannan, zai mata gini a gurin, zai mata ɗaki huɗu inda zai fitar mata. Da ya tashi sai ya je wannan ya yi block ɗin, ta ce duk inda ya taɓa yara na tafasa shi da yashi kawai aka zuba ba wannan. Sai ya zo ya ce mata ai kuɗin ta ma ya ƙare.
Bulon banza da ya je ya buga.
Bulon banza. Sai ya ce a daga wannan block ɗin kuɗin ta ya ƙare. Ta ce mama kin gani shikenan wani ya ƙara kashe ni. Still maman bata ƙara yadda ba, saboda sai abin da wannan ƙanin ya faɗa sannan maman take yi. Ta sake zuwa ta koma wannan filin da ta siya, da ta je gida tana wannan kukan block ɗin da ya mata, sai yaron ya ce na miki alƙawarin mama, in dai gini ne ni zan ɗibo yashi.
Ɗanta na cikin Shekara 13 a duniya.
Shi ya dinga ɗiban yashi, mutanen anguwa na ce mata wannan irin abu
Ana ruwa sai ya je ya shiga kwata yana tara yashi, sai da ya tara yashi tifa biyu.
Tifa biyu.
Ya fara buga bulo zai fidda uwarshi daga kuncin da kakashi da kawun shi suka sa ta a ciki.
To ai ban wa kai ka ba, ta gama wannan, an yi block din an gama, ta siya block, ta yi komi, an gama block, aka kwasa aka kai da yashi tifa ɗaya, sauran da yaron yayi. Da ta maman kuma ta ce bata isa ita ta yi ginin da ka ta kira wani mai gini ba, sai dai tun da ɗan uwan nan nata shi yake gini, shi zai yi wannan ginin. Da ya tashi sai ya je, maimakon an ba shi block ya yi ɗakuna, da ya tashi sai ya zuba yaran shi na aiki gaba ɗaya, sai suka zagaye filin da block ɗin. Ko ɗaki ɗaya ba a sa ba, sai suka yi katanga gaba ɗaya.
Maimakon a yi gini.
Ta ce katangan da yake duk yaran aikin shi yasa ba su iya aiki ba, damuna na zuwa gaba ɗaya sai katanga ya rushe. A nan ne ma muna magana dan da ta ce yayi wannan katangan muka kama dariya, da ta ce katanga ya zagaye, bari ta gaya mana wani abu, katanga ya zagaye, da muka kama dariya ta fashe da kuka. Ta ce ba ku san irin rayuwar da aka dinga sani a ciki ba. A yanzu haka filin na dan ya zubar da shi. Ta ce kuma banda ta tsaya a wannan lokacin, shi ma nan din yana so ya sake siyarwa.
Da ya saida.
Kuma ta ce shi yanzu da ya sai da nashi a nan, ya zo ya yi gini a kusa da gun. Maman na nan ba ta da lafiya, sai ita da take Badarawa Za a kira ta zo nan keke ta kula da maman in ciwon ya tashi, ko ta ɗauki maman ta kai gida ta kula da ita a wannan ciki da falon, amma shi da yake gurin sai ma maman ta faɗi za a kira shi ya ce baya nan.
In muka gama shiri, za ki kira ta, zan yi magana da ita insha Allah.
Na'am. To shi
Kuma Allah zai kawo mana mafita.
Insha Allah.
To ina son ku
Yan uwa, kun ji yadda wannan al'amari ya kasance, rahoton wannan baiwar Allah da aka karanta wa shi Ahmad Isa, aka masa cikakken bayani ta yadda ɗan uwanta ya ha'ince ta, ya cuce ta, ya yaudare ta, ya kuma ci amanarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ashe abin duniyan nan yana rufe wa mutum idanu har ya zamo baya kallon ɗan uwansa da mutunci har ya cuce shi. Wannan abin da ya yi wa wannan 'yar uwar tashi, wallahi zai iya samun guba ma ya sa mata abinci ta ci ta mutu. Wannan abin da ya yi yana nuna alaman cewa zai iya kashe ta har lahira. Wannan abin da ya aikata ma wannan baiwar Allah, babu abin da ba zai iya aikatawa a kansa. To don haka muke jan hankalin iyaye su daina goyon bayan 'ya'yansu don suna tsoronsu ko don suna ganin su wasu ne ko wani abu. Ban ga dalilin da uwa za ta haifi ɗa a cikinta kuma ta dawo tana tsoron shi ba. Har ya yi ba daidai ba kuma a gagara gaya masa, kuma dukkansu nan ke ce mahaifiyarsu. Amma sai a fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Wannan ma tana 'ya mace, ka duba yadda aka zalunci baiwar Allah nan. Ka duba irin wannan zalunci. To me Allahn ire-irensu, wannan ɗaya kenan ma da ya bayyana. Akwai ire-irensu wanda ba su ma da kuɗin motar da za su iya tashi su kai complain wajen Brekete Family, su tafi har Abuja. Ka ma samu yadda za ka ci abinci da yadda za ka riƙe kanka har complain ɗinkan ya samu shiga. Layi ake masa, saboda ana samun biyan buƙata da ƙoƙarin tsayawa ya ɗauki matsala tamkar tashi ce. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yawaita mana ire-irensu. ‘Yan uwa masu daraja, me kai kai a matakinka a yankin da kake rayuwa? Irin wannan zalunci da yake faruwa da irin wannan ha'inci da yake faruwa, kai me kai a yankin da kake rayuwa? Ni me na yi? Ita me ta yi a yankunan da muke rayuwa? Me muka yi don kawo sauyi da irin waɗannan azzaluman mutane da kuma ƙwata ma wanda aka cuta haƙƙinsa? Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana ƙarshen irin wannan lamari, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kawo mana sauyi mai albarka mai amfani a wannan ƙasa, ya sa kuma al'umma su ɗoru akan daidai, a tafi akan daidai, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, wanda bai da haƙƙi ya yi haƙuri, ba nashi ba ne. Mu ci gaba da nema da guminmu, sai ka zo ka yi gadara da nemanka. Amma baka nema ba, an raba an baka kasonka, natan ka bi ka ci gaba da cinyewa har kana nema. Haba, haba, haba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.